Assalamu alaikum. Sunana Hisari Idi a cikin wannan channel taku mai albarka, Adon Zamani TV. A yau ma mun taho muku da wani sabon application mai matuƙar muhimmanci. Application ne mai matuƙar muhimmanci, amma da Allah kamar cika ku da surutu, ina roƙon ku da Allah ku daure, a ƙasan wannan bidiyon za ku ga an sa subscribe, ku daure ku danna mana ita, ku danna mana ƙararrawa ta yadda da mun saki sabon bidiyo zai je a cikin wayoyinku. Application ne wanda gaskiya na da matuƙar muhimmanci a irin wannan zamanin, domin waya ta riga ta zamanta abu ce wadda sirrikan muke ciki. Za mu iya ba wani abokinmu ko matanmu ko wanda muke son arma ko dai wasu waɗanda muke tare da su, amma ba ma son su shiga wani waje a cikin wannan waya, za mu iya kunna masa bidiyo da sauransu. Wannan application zai baka dama ka rufe madibin wayarka, ma'ana screen, babu wanda ya isa ya buɗa ma face sai wanda ka nuna ma inda wannan kilin yake, domin ba zai taɓa sani ba. Zai ma kira ka ya ce, "Ya ne aka haka?" Ya ce ba an sha baka. Yanzu dai za mu ta Google Play Store kamar yadda muka saba, za mu ɗauko shi. Na gode, daga naku Hisari Idi, Adon Zamani TV, fasaha. Assalamu alaikum, sunana Hisari Idi kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka, Adon Zamani TV. Channel ɗin da saba kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani. A yau ma insha Allah mun zo muku da wani sabon application mai matuƙar muhimmanci. Amma don Allah, in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin, ku daure da Allah ku danna mu subscribe, ku danna ƙararrawa ta yadda in muka saki sabon bidiyo zai je a cikin wayarka. Application ɗin da muka taho muku da shi a wannan lokaci shine application ɗin Lock Touch. Application ne wanda zai baka dama in ka ba yarinya ka wayanka ko wani wanda kake tare da shi ko abokinka dai makamantansu. To inda akwai wani abu na sirrin wanda baka son mutumin nan ya fita ya gani bayan yana kallon bidiyo ko kuma wani abu, da kwai yanda za ka yi ka sa touch ɗinka key, ma'ana ka rufe madibin wayanka, ko ya taɓa duk yanda za yi ba zai taɓa yin aiki ba. Za mu tai cikin Google Play Store kamar yadda muka saba ɗauko wannan application ɗin. Kamar nan wuskan wayana ne kuna gani a haka. To za mu taho a nan kuti haka. Za mu shiga nan wannan wurin. Kamar nan haka. Za mu shiga haka. Za mu rubuta sunan wannan application ɗin Touch Lock kamar haka za mu yi. Yawa, to kamar yadda kuka sani, ga application ne da yawa sun jero mamu. To amma ba kowane application ba ne ba za ka yi, domin application da kwai su da yawa waɗanda za su bado amma ba sa da inganci. Mu kuma dukkanin wani abin da za mu kawo maku wanda za ku yi aiki da shi, to sai mun tabbatar da shi, mun fara yin aiki da shi, mun tabbatar da ingancin shi. Domin ba za mu so a ce yau mun kawo abu ba a ce abin nan kun yi aiki da shi ba ku ji daɗin shi ba. Kamar haka za su jero mu su kamar haka. To za mu taho daga nan ƙasa, za mu duba kal application ɗin da muke yin bayani a kan shi. Kun ga irin application ɗin irin wannan, amma wannan na kuɗi ne, ba shi za mu ɗauko ba, duka duk iri ɗaya ne da wancan. To da yake wannan na kuɗi ne, yanzu ba shi za mu ɗauko ba. Inda za ku yi aiki da shi wannan wuska application ɗin a nan. To amma yanzu ba shi za mu ɗauko ba. Za mu ƙara tahiya can ƙasa da kwai irin shi wanda ba na kuɗi ba. Yawa, gashi a nan. Kamar irin nan haka. Kun gane shi? Shi ne wannan. Yawa. Ku lura da kyau, domin wanda mun yi bayani a kan shi shine muna son ku ɗauko ta yanda za ku ji daɗin aiki da shi. To za mu shiga cikin shi kamar haka. To kamar yadda kuke gani, mun riga mun yi installing ɗin ya. Kenan shi ne yasa a nan ya ba mu open. Kenan za mu fara aiki da shi, ya ce mu fara aiki da shi kawai. To kamar yadda kuka sani, application ɗin in ka taho a nan ƙasa, gashi nan. Da yake sabon application ne bai jima ba, za ka ga cewa mutum 31 suka tattauna akan ingancin shi, ma'ana review ɗin yake nan. A nan za ka ga cewa daga bakin yaro ɗan shekara 3 ne zai iya amfani da shi. A nan mutum 5,000 ne Sun ɗauko application ɗin sun yi amfani da shi. To kamar yadda kuka sani, za mu koma daga can sama, za mu shiga nan wannan wurin open a nan ciki. Za mu yi open ɗin ya kama haka. Yawwa, to kamar yadda kuke gani a nan, za ya baka kamar haka. To na farko duk wannan wurin ba zai baka komai ba kamar haka. To amma in za ka fara yin aiki da shi, kana son ka fara yin aiki da shi, za ka shiga nan haka kamar haka. Yawwa, za ka ɗoro shi kamar haka. To in ka riga ka aza shi haka, yaƙin nan kana da daman da za ka iya hitowa kamar haka. Yawwa, yawwa, kamar haka. A nan wannan wurin nan. Yawwa, to kamar nan haka za ku ganin shi zai baka irin wannan waska kamar haka. To da farko ai nan ne babu komai, to kai kuma za ka rufe shi a nan, za ka yi mashi haka. Wannan wurin ne a nan tsakiya kaɗai za ka bari. Yaƙin nan in ka yi mashi haka, yaƙin nan za ka yi rotan, za ka hito daga ciki kamar haka. Yawwa, to za mu yi ta yanzu duka gabaki ɗaya. In ka diba a nan sama za ku ga cewa ga nan wurin, ga key guda biyu nan wurin ya hau domin ga su nan wurin. To amma menene waɗannan key ɗin? Su waɗannan key ɗin guda ɗaya na rufewa, guda ɗaya na buɗewa ne. To kamar yadda kuka sani, kun ga ai screen ɗin ga nan ne yana aiki ko? To kamar haka yanzu in muka yi haka kamar a nan haka haka, yawwa, kun ga ai cewa screen ɗin ga nan baya aiki. To amma in mun fitar da shi kamar haka, za ka ga cewa ga yana aiki, musamman kamar haka. In abokinka ka kunna mashi bidiyo yana kallo kamar irin haka. To yaƙin nan kai kuma za ka taho kamar haka. To yanzu mun fitar da shi daga key kenan, kana iya fita daga cikin shi. To amfanin wannan application ɗin kenan. Muna godiya sosai da sosai, amma da Allah kar ku mance, da Allah ku danna mana subscribe,